Kai don ubanka ka fi so ka zama bature, ka ɗauko ka sako singileti, ka ɗauro karanka a ƙugu da jarida a hammata, kana tafiya kwararo kwararo ko? To don ubanka ba a gidan nan ba, nan gidan karatun addini ake yi. Kuma dai gashi dai ƙarshe ƙarshe dai sai da na zama bokon, gashi ma yanzu duk duniya da bokon. Ku yi ta damun mutane da karatu, karatu, karatu. Wai shi karatun nan cin shi za a yi? Wannan har kullum shine tunanin mutumin da bai san amfanin karatu ba. Kuma har kullum abin da yake ban mamaki shine shi fa karatu kowanne kala yana da matuƙar muhimmanci. So da yawa akwai wani malamin mu a da yakan ce shi fa ilimi kamar tsuntsu ne, tsuntsu kuma baya taɓa tashi da fiffike guda ɗaya, dole kana buƙatar fuka-fukai biyu domin ka tashi. To a wannan zamanin da ake ciki dole kana buƙatar ka haɗa karatun boko da na zamani domin ya tafi maka yadda kake so. Amma in ka ƙi to shi kenan. Amma ka kuma a riƙi bokon ita kaɗai. Wani ƙanin ka mai babana kawuna yana cewa da ya ga na fi ba wa boko muhimmanci ce, kai don ubanka ka fi so ka zama bature, ka ɗauko ka sako singileti, ka ɗauro karanka a ƙugu da jarida a hammata, kana tafiya kwararo kwararo ko? To don ubanka ba a gidan nan ba, nan gidan karatun addini ake yi. Kuma dai gashi dai ƙarshe ƙarshe dai sai da na zama bokon, gashi ma yanzu duk duniya da bokon aka sani ni yanzu. Wanda ya shigo account ina yana ganin wannan boko. Akwai wanda ma suke mun comment, kai ba za ku riƙa koyar da karatun addini ba sai dai boko, ko kuma ku ba za ku riƙa dama, musamman in na zo ina ɗan yin kalkala a turanci nan, sai ga ji mutum yana cewa ku ba dama dai Qur'ani kuke wa wannan kalkalan. To duk sanda mutum ya min irin wannan maganar, to kawuna yake tunan wanda shi ya fara yin irin wannan magana a kaina. An fahimta? To amma dai har kullum misali kuma ba wai abin da kawai ka bayyana da shi shi kowa yake sanin ka. Ba wanda yake sanin me ka iya bayan wannan, sai dai wanda wani sanadi ya taɓa haɗa ku da shi. An fahimta? Sannan har kullum ga mutanen da suke ganin kar ka ga cewa wai ya kamata a koyar da wani abu na daban. Idan har wani ya zaɓi ya koyar da wannan, kai ka koyar da wancan, sai ka ga ana koyar da komai. Kowa yana yin abin da zai iya ne. Sannan kuma kowa yana yin abin da ya fi so ne. Idan ka ce kowa sai ya koyar da abin da kai kake koyarwa, za ka sha wahala. Ko kuma idan ka ce kowa sai ya koyar da abin da kake so a koyar, sai ya zama. Amma idan wannan ya taro nan, wannan ya taro nan, haka ake rayuwa, da haka ake girma, da haka ake samun ci gaba, da haka ake ɗaukaka a komai. Amma kawai in wannan ya zaɓi nan, wani sai ya zaɓi nan. In wannan zai iya yin abu a nan, wani zai iya a can. An gane? Mu me muka zaɓa? Mu mun ce za mu koyar da turanci. Amma ba turancin ne main important ba. Shi yasa har kullum nake maimaita karatu da rubutu, saboda shine abin da ya fi muhimmanci. Ita rayuwa da shi take tafiya, kuma shine ilimi. Hal yastawi allazina ya'lamun wallazina la ya'lamun. Wanda ba su sani ba za su taɓa zama ɗaya ga waɗanda suka sani ba. Kuma har kullum mutum ya auna shi ma zai fahimci haka.